Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Jina Matar Aljani. Littafin Malik Al-Ashtar wanda ni Shirahi Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Fatan littafin yana nishaɗantar da ku, kada a manta a yi mana subscribe kan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi ko wani daga cikin littattafanmu. A wannan rayuwar akwai mutumin da na abincin da zai ci kawai yake so. Akwai mutum mai na abincin kuma yana da burin mallakar gida. Akwai mutumin da yana da gidan kuma mota yake da burin mallaka. Akwai mai gida da mota kuma ƙari yake so. Sannan akwai mai shi da yawa, duk da haka shi ma ƙari yake so. Duk adadin samun mutum a duniya, kalmar "bai ishe ni ba" ba za ta taɓa gushewa ba daga bakinsa. A kullum idan mutum ya samu cikar burinsa, to wani burin ne ke maye gurbin tsohon burin, kuma yakan manta da cewa duk wani abu da ya tara a duniyar nan ba mallakinsa ba ne, haka zai wuce ya bar abin. Haka yake a gun Hindu, tsohuwar aljana da ta fi sauran aljannun tsufa a duniyar da Jina ta taso. Duk adadin ƙarfin tsafin da ke gare ta, burinta a yanzu bai wuce mallakar 'yan tagwaye ba domin ƙara haɓaka ƙarfin tsafinta ta yadda za ta dawo gagarabadau a duniyarsu. Domin haka su ma sauran aljanun suka ɗau haramar samun hanyoyin da za su mallaki wannan yara. Sai dai ita Hindu a ɗage take kallon su domin ita na da nata plan da ta shirya. A ganin ta shauran aljannun kawai shirmen banza za su yi da 'yan tagwayen domin ba su san komai ba game da asalin ƙarfinsu kamar yadda sani. Ranki shi daɗe Hindu, wani aljani ɗaya daga cikin amintattun masu yi mata hidima ne ya kira sunanta a yayin da yake shigowa hankali a tashe. Ya aka yi ne Manfa, wani labari ka zo min da shi? Labari ne marar daɗi ranki shi daɗe. Haifo shi zan yi, haifo shi zan iya gayo shi. Haifo shi zan iya gayo shi. Zumana ɗa ga Sarki Mambi na ƙabilar Famba wayan tsiya ne da shi. A yanzu haka yana tare da yaran, yana taimaka musu san ƙarfinsu. Shiru Hindu ta yi kafin ta ƙyalƙyale da wata mahaukaciyar dariya cike da mamaki. Manfa ya tambaye ta, ya na ga baki damu ba ranki shi daɗe, ya kamata mu san yadda za mu wargaza masa wannan shiri. A'a Manfa, fili kawai Zumana yake share mana, kamar ya, a sannu za ka fahimta. Manfa bai ƙara cewa ƙala ba, ko ɗaya baya tantamar faɗar uwar gijiyar shi, domin shi shaida ne akan ƙarfin da take da shi. Ina fata ba ka manta da babban aikin da za ka yi min ba. Wane ni da zan manta? Da ni da ahalina ai duk mallakinki ne, kuma ba zan taɓa da na sanin abin da zan yi miki ba ranki shi daɗe. Na ji daɗin jin wannan, mu tafi yanzu. Cikin ƙanƙanin lokaci suka dira a inda suke son zuwa. Tona ramin nan, Hindu ta bashi umarni. A take tona ramin, yana gamawa ya faɗa mata da ya gama. Wani umarnin ta sake bashi, shiga ya yi cikin ramin ya kwanta kan abin da suka tarar cikin ramin. Wasu ruwa Hindu ta shiga zuba masa har sai da ya jiƙe sharƙaf. Sannan ta shiga faɗin wasu kalmomi da ita ta san amfaninsu. Da tafin hannu take bin ko'ina na ramin tana ci gaba da faɗin maganganunta. A take wata wuta mai ƙarfi ta fara ci a cikin ramin. Azabar da Manfa ya ji ya sa ta saki wani azabtaccen ihu, ihun da kamar mala'ikan mutuwa ne ke zare ran kafiri. Duk da Hindu bata dakata da sambatun da take yi ba, sai ma ƙara ɗaga murya ta yi. Bayan ihun da Manfa yake yi, za a iya jiyo ihun wasu, amma ba daga wannan ramin ba ihun yake fitowa ba. Yana fitowa ne kamar daga nesa. Wutar daina ci ta yi kamar bata taɓa kamawa ba. Ƙara rufe ramin Hindu ta yi, sannan ta ɗaga hannu sama tana maimaita wili wili sela. Ba ɓata lokaci sai ga hannuwa biyu sun fito daga cikin ramin kamar zambi zai fito daga cikin kabarinsa. Mutum ne lafiyayye ya fito daga cikin ramin ya tashi tsaye gabanta. Wani makirin murmushi ta fara yi kafin daga bisani ta ƙyalƙyale da mahaukaciyar dariya, dariyar ta karaɗe ko'ina na cikin dajin. Ina son magana da kai, kai kaɗai idan zai yiwu. Zumana ya faɗa da damuwa ƙarara akan da damuwar ƙarya a fuskarsa. A'a, mu ma muna son jin abin da za ka faɗa da kuma yadda za ka kare kanka domin ka yi wasa da ƙwaƙwalwarmu, cewar Ayu. Eh, ba kamar ni da na ɗauki yadda ta na baka, cewar Aya tana wa Zumana kallon a barni da kashe ka. Baba ka ƙyale mu da shi mai maganinsa, cewar Ayu cike da tsana kafin ya nuna yatsa zuwa wuyan Zumana. A take Zumana ya fara ƙoƙarin amai da kokowar ƙwatan numfashi, ji yake tamkar an rataye shi ne da igiya. Fara ƙarewa ƙarfinsa ya durƙushe ƙasa. Dakata Ayu, ya kamata mu fara jin me yasa ya yi hakan.
Umarnin mahaifin nasa ya bi, ya saki Zumana, tarin wahala ya fara yana mayar da numfashi. Falli bai ce komai ba, dakatawa na ɗan lokaci domin ganin ko Zumana zai yi ƙoƙarin guduwa, amma da mamakinsa sai ya ga babu alamun haka. Amincewa ya su yi maganar a gefe su biyu, ya ji ya yarda da shi, domin da yana son ya cutar da 'ya'yan ne da tuni ya cutar da su. Me kake buƙata? Falli ya faɗa bayan sun koma gefe. A wahalce Zumana ya fara faɗin. Ban zo ba da niyyar na cutar da ku. Na nemi na yi magana da kai ne domin na san kai za ka fahimce ni. Kamar yaya? Ba ina son na kashe ka ba ne, kawai na yi hakan ne domin ita, domin na san ba za ka bar ni na raɓe ta ba idan lafiyar ƙalau. Ina so ne na cika wani burina a kanta. Ni fa ban fahimci inda ka dosa ba. Na kamu da soyayyar bil'adama ce kamar kai. Ja fuskar Falli ta yi tsabar ɓacin rai, ba wai soyayyar Jina ba, ta Sara nake nufi. Zumana ya yi saurin faɗa domin ya lura kaɗan ya rage Falli ya fisgo zuciyar shi. Ba na zo ba ne domin 'yan tagwaye, domin ita na zo, kuma shi ma na wani ɗan lokaci ne. Na san ba zai yiwu ba har abada. Dole zan fita daga jikin wannan saurayi, amma ina son ka san me nake nufi. Yana fin ƙarfina a duk lokacin da nake tare da ita. Ina roƙon ka gafara, ka yafe min cutar da kai da na yi. Ƙaryar da Zumana yake ta zuba wa Falli kenan, tausayinsa ne ya kama Falli domin yana ganin kamar irin halin da yake ciki ne, yana tsananin buƙatar a ce Jina ta tuna da shi. Ta kasance kowane lokaci a tare da shi, ya ji ta buɗe baki ta ce tana son sa. Na fahimce ka, Falli ya faɗa cike da alamun tausayi, sai dai bai dace ka ɗauki jikin Abdul ba, za ka haifar da babban matsala ne tsakaninsa da matar baban shi bayan tafiyarka. Kana da gaskiya, ban yi wannan tunanin ba ni, na kasance sakarai mai biye wa son zuciyarsa ne. Yanzu ya tsakaninku yake? Ina tunanin tana so na sosai. Ina nufin ta fara kamuwa da soyayyar Abdul ba ni ba. Ya faɗa da yanayin damuwa. Shiru Falli yana ƙare masa kallo, sai dai bai fahimci komai ba face tsantsar gaskiya a idon Zumana. Zumana ya san hakan na iya faruwa, kuma da yake ƙwararre ne wajen iya kwantarolin yanayinsa da ɓoye ainihin siffarsa ga mutane da kuma 'yan uwansa aljannu. Na fahimci wani abu. Uwar 'ya'yanka ba ta iya ganinka, alhali ko ya kamata a ce tana ganinka domin 'ya'yan da ke tsakaninku, saboda ƙarfin jinin da ke tsakaninku a yanzu. Eh, haka ne, ni kaina ban san ya zan yi ba domin ba ta iya tuna komai na rayuwarmu a baya. Falli ya faɗa cike da matsananciyar damuwa. Na fahimta. Mahaifiyarka ko mahaifinka wani daga ciki ya yi mata wankin ƙwaƙwalwa. Ido Falli ya fiddo waje da alamun mamaki. Ta yaya? Wa ya koya maka duk waɗannan abubuwan? Mahaifina. Ni nawa ba mu samu lokacin da zai bayyana min komai ba da ya shafi duniyarmu ba. A hankali na fahimci babu komai da na sani a kan kaina. Zan iya taimaka maka. Taimako a kan me? Domin matarka ta tuna da kai. Da gaske kake? Sosai ma. Kai ba na tunanin zai yiwu. Ka yarda da ni, akwai wani abokin mahaifina yana da ƙarfi sosai kan duk wani sirri na duniyar nan tamu. Yana da mafitar kowace irin matsala. Tsoho ne da ya shafe ƙarnuka da dama. A take damuwa ta mamaye zuciyar Falli, tunawa da yadda mahaifiyarsa lokacin da ta je neman taimakon Hindu. Kwatancen ya yi kama da na Zumana wadda ta yi ajalin mahaifiyarsa domin cetonsa. A'a, ba zan je ba. Ba zan iya sadaukar da kowa ba. Shi ba kamar Hindu yake ba, cewar Zumana kamar ya karanci tunanin Falli. Ka san ta ne? Waye bai san ta ba? Shaiɗan ne a siffar mace. Bayan shiru da kuma zurfin tunanin ɗan lokaci da Falli ya ce, yaushe za mu je? Yanzu ma za mu iya idan kana so. Wani abu kuma za ka iya ɗaukan lokaci ba ka dawo ba. Zai fi dai a ce an yi aikin da wuri domin na gaji da wannan rayuwar. Ina kusa da matata amma ba ta ganina. Na fahimce ka, cewar Zumana da tausayin Falli na ƙarya a fuskarsa. Ina son ka yi min wani taimako. Ina sauraron ka. Ina son ka kula min da 'ya'yana kafin dawowata. Hankalina ba zai kwanta ba idan na bar su su kaɗai. Zan fi jin daɗi a ce kana kusa da su kuma ka san abubuwa da dama kan ƙarfinsu. Zumana ji yayi kamar ya kurma ihun daɗi ganin Falli ya ƙara sauƙaƙa masa shirinsa. Kiran yaran ya yi musu bayani a taƙaice, sai dai hankalinsu sam bai kwanta ba domin ba su yarda da wannan aljanin ba. Kada ka je baba, cewar 'yar yarinya Aya. Dole ne na tafi 'yata domin kasancewar mu cikin farin ciki ne ni da ku da kuma mahaifiyarku. To ka dawo da wuri, cewar Ayu. Kar ka damu, mu tafi, ya ƙarashe maganarsa ga Zumana.
Ba ɓata lokaci suka ɗauki hanya suna zuwa wani guri, Zumana ya masa nuni da ya shiga wani ɗan ƙaramin ɗaki da ke gabansu. Da saka ƙafarsa cikin ɗakin ya ji saukar mashi a gadon bayansa, wata azabtacciyar ƙara saki. Ƙoƙarin sa hannunsa ya domin ganin ya cire mashin amma ya kasa, faɗuwa ya ƙasa. Murmushin ƙeta Zumana yake. Wani aljani ne ya fito daga cikin ɗakin, shi ma yana murmushi. Babban abokinsa ne da ya faɗa wa duka sirrinsa. Su biyu suka kama Falli suka ɗaure jikin bishiya da Diyoru, igiyar da ake ɗaure aljani ta yadda ba zai iya amfani da ƙarfinsa ba. Da alama wannan gubar taka tana da ƙarfi, cewar Zumana ga aljanin da ya taimaka masa. Tantama kake akan aikina, cewar abokin nasa. Ai daga yau na daina, ni zan koma, ka tsare shi da kyau kuma ina son sa a raye na wani ɗan lokaci. Bayan faɗar haka kamar walƙiya ya dira wajen Sara da 'yan tagwaye ci karo. Yaushe babanmu zai dawo? Cewar Ayu. Ban sani ba, abin da kawai na sani idan ya dawo za ku kasance cikin farin ciki ku da mahaifiyarku. Ya faɗa da ƙudurin ko zai iya dawo da yardar da 'yan tagwayen suka yi masa a baya, shi ya sa ya musu magana cikin sanyi. Idan bai dawo da wuri ba za a kai mu wajen mu mu dawo da shi, cewar Ayu cikin yanayi mai kama da gargaɗi. Murmushi Zumana ya yi alhali cikin zuciyarsa tsoro ne fal domin ya fara jin tsoron yaran. Bayan yaran sun juya sun tafi, tunawa ya yi da wani babban ɓangare na shirinsa, wani makirin murmushi ya yi kafin ƙyaftawa da bismillah ya daga cikin ɗakin Sara. Ihun tsoro Sara ta take ta gan shi. Ta yaya ka shigo? Ka tsorata ni. Ina da ƙwanƙwasawa amma da yake kina nan kin zurfafa cikin tunanina sai baki ji ba, ya faɗa da murmushi a fuskarsa. Shiru Sara ta yi kafin ta ce, gaskiya Abdul, na yi da na sanin abin da ya faru tsakaninmu domin a yanzu haka na kasa haɗa ido da 'yar uwarka. Ba tare da ya ɓata amsa ba ya kama hannuwanta ya saka cikin nashi tare da sanya idonsa cikin nata. Wata azabtacciyar wutan sansa ta ji na ƙara ruruwa a zuciyarta. Ba ta yi wata wata ba ta haɗe bakunansu. Bayan wani ɗan lokaci ɗanye bakin tana kallon su kafin ta ce, manta da abin da na ce, ba zan iya rayuwa ba babu kai, ina son ka Abdul. Sosai Abdul ya ji daɗi. Ba tare da ɓata lokaci ba suka lula wata duniyar da sauran 'yan gidan ba su san da ita ba. Haka suka wuce soyayyarsu. Sara ta gama mutuwa akan Abdul, mutumin nan rijiya ke son jefa ta amma ita ba ta sani ba. Haka aljanin ya ci gaba da amfani da wannan damar a shirinsa, ya fara sa wa Sara a kai wai Jina son shi take, shi yasa take mata wasu abubuwan. Ba ta yarda da hakan ba sai ranar da ta jiyo Jina na faɗa wa Nafisa, ina son ɗan uwanki, ina da nutsuwa sosai. Ba ta tsaya jin ƙarshen maganar Jina ba take ta ce, ina jin sa kamar ɗan uwana amma kwanan nan na kasa gane masa. Sai wata rana kuma da ta ga ita Jina tana rungumar Abdul ɗin, hankalinta ya yi matuƙar tashi. Abin da bata sani ba duk cikin makircin Zumana ne. Daga ranar duk ɗanɗan soyayya take yi wa Jina ta juye zuwa ƙiyayya. Yarinya ta ɗauka tamkar ɗiyar cikinta take matuƙar so, yau gashi ta zama mata wata da take tunanin za ta ƙwace namijin da ta fi so a rayuwarta. Jina lura ta yi da wannan ƙiyayyar, take zuciyarta ta karye, ba za ta iya jure ganin wadda ta ɗauka a matsayin mahaifiyarta na nuna mata wani irin tsanar ba. Wata rana ta ƙudiri sai ta ji ko me ta yi wa Sara domin ta nemi yafiyarta. Dan Allah Sara ki faɗa min ko me ne maki, wani laifi ne maki? Nan fa Sara ta shiga faɗa ba dalili, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Da ya ƙarshe ta ce Jina ta fitar mata da gida. Kasa motsawa Jina ta yi tsabar firgicin mamakin jin wannan da kalami daga bakin Sara. Ki fice min daga gida, ki fita na ce, abin da take maimaitawa kenan tana ta saƙeyar Jina kan ta je ta kwashe kayanta. Ka yi wani abu don Allah, ba ka ganin korarta za ta yi daga gidan, cewar Nafisa ga ɗan uwanta. Bai ko bi ta kanta ba ya shige wasa ɗaki. Takaici ne ya kama Nafisa domin ta lura kamar ma farin ciki yake da faruwar lamarin, shi kuwa abin da yake so kenan. Jina ta bar gidan ita da 'ya'yanta, shi kuma sai ya bi su niyyar taimaka masu inda zai kai su wani waje a matsayin masauki. Dama can ya zuba tarko, sai su kama tagwayen su yi yadda suke so su yi da su. Nafisa bin Jina ta yi cikin ɗaki tana ba ta haƙuri kan don Allah kada tafi, ba zan iya tsayawa a nan ba, gidanta ne kuma ita ta so in tafi. Gidan mahaifina ne ai, kuma ko ma ya ne ba zan iya ba.
To ni ma kuwa ba za ki bar ni ba, domin na gaji da halin ɗan uwana, kuma wai kin yi tunani a kan 'ya'yanki? Eh, su za su zauna a nan, zan roƙe ta don Allah ta riƙe min su. Idan na je na samu wurin da za mu zauna sai in zo in ɗauke su, yanzu dai ni kaɗai zan je. Na faɗa maka mama tana cikin damuwa, cewar Aya da ta bayyana tsakar gidan. Ina za ki je mama? Tafiya za ki ki bar mu? Cewar Ayu cikin sigar son yin kuka. Wa ya faɗa muku haka? Ba zan taɓa rabuwa da ku ba, kawai na ɗan lokaci ne. Mama, ba zan taɓa yafe miki ba idan kika tafi kika bar mu har abada. Cewar Ayu, hawaye ne suka fara ambaliya kan fuskar Jina na tausayin kanta da kuma 'ya'yanta. A ɗana, ka manta da akwai mutuwa? A'a, to ka ɗauka mutuwa na yi amma kuma zan dawo. To ai baki mutu ba, kuma ma ba za ki mutu ba yanzu. Kuma ki daina maganar mutuwa. Ka sani ɗana, mutuwa tamkar kana tafiya ne tsuntsu ya yi maka kashi a ka. Ka shirya zuwansa ne. A'a, yana zuwa ne ba tare da sanarwa ba, haka tana iya kasancewa a yau. Wannan tafiyar zan yi ta ne ba don son raina ba. Ko ma dai meye, mu dai da mu za ki tafi. Cewar 'yan tagwayen lokaci ɗaya. Toshe baki Jina ta tana ƙoƙarin hana kanta kuka, ita sam ba ta son ta je ta saka rayuwar 'ya'yanta cikin hatsari, haka kuma ba ta son su tsane ta kan tafiyar da za ta yi. Miƙewa ta yi tattara kayansu suka nufi ƙofa da niyyar barin gidan ba tare da ta saurari magiyar da Nafisa ke mata ba. Ina za mu je mama? Cewar Aya, amma maimakon ta ji amsar mahaifiyarta, wanda ke shigowa gidan ne ya amsa, ku biyo ni mu je. Da ganin bai maganar Nafisa ta faɗi sumammiya. Dauda, cewar Jina kafin ita ma ta faɗi a sume. To fa jama'a, to ko dai Dauda ya dawo ne? To ko ma dai ya ne ne? Anan za mu dakata a cikin littafin Jina matar aljani. Littafin Malik Al-Ashtar wanda ni Shirya Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Fatan littafin ya ƙayatar da ku. Sai a tare mu a shiri na gaba. Mun bar ku lafiya.